Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada manta danna mana subscribe na wannan tasha idan ba ba, kuma danna like na wannan bidiyo. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu koma baya kaɗan zuwa kwana guda kafin buɗe kurkukun lokaci. A kan doron ƙasa ta farko, fadar babban sarki Kuyuri Sa'ai, sarkin da ganinsa kaɗai ke tarwatsa ruhi. Doron ƙasa na farko yana da girma na gaban misali, kuma gaba ɗayansa a haɗe yake, babu sashen Equatorial, babu wani sashen arewa ko kuma sashen kudu, saɓanin yadda muka saba gani a ƙasashen ƙasa. Kawai manya-manyan gine-gine ne na alfarma wanda aka gina da zinari. Rana guda biyu na juyawa a sama, wata a gabas wata a yamma. A kullum ranar da ke gabas tana tasowa ne daga farkon gabas ta dira a yamma, sannan cikin dare ta ƙara komawa gabas zuwa safiya ta dawo yamma, haka kullum ta wanzu take yi. Ita kuwa ranar da take yamma ba ta motsi, a tsaye take cak a waje guda, da dare ya yi sai ta yi duhu, idan kuma rana ne sai ta yi haske. Akwai malamai da dama da suke ganin wannan rana ba komai ba ne illa idanun sarki Kuyur Sa'ai Ururu na ɓangaren dama. Ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, ita dai wannan rana tana nan a tsaye kuma tana taimakawa mazauna doron ƙasa ta farko ƙarfafa izzarsu ta fannoni da dama. A daidai ƙasan wannan rana za ka hangi maɗaukakiyar fada, fadar da sabida girmanta ta fi sashen Equatorial girma. Amma abin mamaki, tana tsaye kan gajimare, duk ko da girmanta tana lilo kai ka ce jirgin leda ne. A cikin wannan fada akwai hawa-hawa har guda 9, wani saman wani. Iyalan gidan Tasu'a su ne ke zaune cikin wannan gidaje hankali kwance, babu tsoro babu baƙin ciki a tare da su. Idan ka lura za ka fuskanci cewa akwai bayi masu idanu ruwan ƙasa da miyura a goshinsu, suna share-share a cikin wannan gidaje masu alfarma. A saman gidajen akwai wani gida wanda alfarmarsa ta haura ta ragowar kuma haskensa ya ɗara na sauran. Cikin wannan gida akwai manya-manyan tanderu wanda girman kowacce ya kai girman garin Jekes. A cikin tanderun ana ake karɓar ruhin bil'adama da suka mutu, wanda da su Kuyurar Sa'ai yake haɗa taskar ruhinsa maɗaukakiya. A saman tanderun akwai wata fada wadda a nan masaukin Kuyurar Sa'ai da kansa yake. Mutanen da suka taɓa yin ido da ido da Kuyurar Sa'ai ba su da yawa, ba don komai ba saboda ruhinsu ba zai iya ɗauka ba. Hatta marigayi Uzunu wanda ke da jinin ururu a jikinsa bai kai ya iya haɗa ido da ido da Kuyurar Sa'ai ba. An rawaito cewa Tasu'a ne kaɗai ke da isar da za su iya tsayawa gaba da gaba da wannan mutum mai suna Kuyurar Sa'ai Ururu. A daidai wannan lokaci Kuyurar Sa'ai na zaune a turakarsa ya kirawo Tasu'a domin taron gaggawa. A yau Kuyurar Sa'ai na zaune a fili babu wani hijabi, ana ganin komai a jikinsa amma ban da fuskarsa. Inda wani shinge na baƙin haske ya rufe ta yadda ba ka iya ganin komai sai wannan baƙi. Kayan jikin Kuyura baƙaƙe ne, ko kuma in ce sun yi kama da baƙaƙe, domin kuwa babu tabbas idan baƙin shi ne asalinsu, wataƙila kawai baƙaƙen idanuwansa ne suka sauya wa kayan nasa launi. Kuyur yana da ƙiran mutane masu madaidaicin jiki, shi ba zabgege ba, shi kuma ba ramamme ba. Tsayinsa ya kai zira'i 5 zuwa 6, faɗin kafaɗarsa zai kai kamu 10. Gashin kansa baƙi ƙirin ne wanda abin mamaki ne a tsawon shekarunsa. Ko ba komai ya ci a ce a ga 'yar furfura ko da kuwa guda ɗaya ce ko kuma guda biyu, amma babu komai a kansa, kai ka ce kan saurayi ne. Akwai wani tambarin ɗalasimai a tsakiyar wuyansa wanda hatta Tasu'a ba sa iya ƙurawa ido. Za ka iya cewa wannan tambari shi kansa yana da rai, domin kuwa da kansa yake jujjuyawa yana kallon Tasu'a ɗaya bayan ɗaya. Babban sarki mai babban iko ya fito turakarsa. Tasu'a na tsaye ko numfashi ba sa iya yi sabida tsabagen firgici da kuma ƙarfin ruhin Kuyur Sa'ai. Da fatan ba ku manta abin da ya faru a wancan lokacin da aka shiga kurkukun lokaci ba. In ji babba Kuyuri Sa'ai, Muryarsa na guga tana tartsatsi kamar ana hura ziga-zigi. Nan take Tasu'a suka amsa a tare, "Ba mu manta ba, mai martaba." Kuyuri ya yi shiru tsawon daƙiƙu bai ce komai ba. Duma Ƙisu ya yi ta maza ya ƙara da cewa Taribal Factor ya yi ƙoƙarin samar da wata kurkukun lokacin, amma ƙarƙarinta kwana 60 kacal. Babu abin da zai canza, mai martaba. Tambarin da ke wuyan Kuyuri ya juyo kan Dumaƙisu, lamarin da ya sa Dumaƙisu ya fara karkarwa nan take, kai ka ce ruwan sanyi ake zuba masa lokacin hunturu. "Idan ba ku manta ba, me yasa har yanzu ba ku ɗauki mataki akan ruhin Ahmad ba?" In ji Kuyuru. Abin zai baka mamaki yadda muryarsa take fita, wato kowace kalma idan aka furta ta sai ka ji kamar ana goga tsohon ƙashi akan tsohon dutse. Idan kuma ka haɗa dukkan kalmomin waje guda zuwa jimla, sai ka ji sautin ya koma kamar ana hura wuta da ziga-zigi. Wani abin al'ajabi shine babu alamun ɓacin rai a maganarsa, ko kaɗan babu damuwa, kawai dai akwai alamun mamaki, wato kamar a ce yana tsananin mamakin yadda aka yi haka ta faru. Kamar misalin malami ne yake tambayar ɗalibinsa ya aka yi bai ci maki 100 ba ya ci maki 99. Dumaƙisu ya ƙara yin ta maza yana karkarwa ya buɗe baki ya ce, "A shekarun baya lokacin ɗaurin auren Ahmad da Nostalgia, mai martaba ka je doron ƙasa ta huɗu inda ka saje a zuwan bil'adama mai suna Micro Zarru domin ka ga Ahmad da idanunka. Mai martaba, ka gan shi ido da ido, kuma ka bayyana mana cewa ba shi ne Kinar Big Gauss Wilberforce ba, ba shi ne Kinar Big ɗin da muka fafata da shi a cikin kurkukun lokaci ba." Jin wannan batu sai ya ba wa Dul'ururu ƙarfin gwiwa, shi ma ya matso kusa ya fara bayani yana cewa, "Mai martaba, dama abin da muka shirya shi ne mu jira sakamakon yaƙin da za a yi a tsakanin Bihanzin da Ikenga da Ahmad. Duk wanda ya nasara a cikinsu sai kawai mu ƙarasa shi." A lokaci na farko fushi ya bayyana a muryar Kuyuru. "Mai ya haɗa zaki da faɗan ƙananan cinnaku?" In ji Kuyuru cikin fushi. "Dul'ururu, kai zaki ne, waɗannan da ka lissafa cinnaku ne wanda ba su gama iya cizo ba. Wa yake jiran cinnaka ya tsufa kafin ya mintsike shi?" Nan take Tasu'a suka zube a ƙasa, babu wanda ya iya ƙara ɗaga kai a cikinsu. Sun yi shiru cikin ladabi kamar bawa a gaban Ubangijinsa. Tsawon lokaci ya wuce a haka ba tare da kowa ya ce uffam ba. Kafin daga bisani Kuyuru ya buɗe bakinsa ya kuma ba da umarninsa. "Dul'ururu, a fara kamfen." Da wannan babban sarki Kuyuru Sai Ururu, sarki a cikin maɗaukakiyar masarauta, maɗaukakiyar fada, sarki bisa doron ƙasa ta farko, ya ƙaddamar da kamfen na biyu a tarihin ƙasa bakwai. Kamfen ɗin da ya ci karo da yaƙin ruhi, babu wanda ya san me gobe za ta haifar. Shin jami'ar Ururu za su yi nasara a wannan kamfen ɗin kamar yadda suka yi a wancan kamfen lokaci na farko? Waye gwarzon da zai ciri tuta a yaƙin ruhi? Ina sarkin sarki sarauniya a duniyar ɓoye? Ina Ƙaraƙisu shugaban Ekwatora? Ko ka shirya ko baka shirya ba, babban yaƙi wanda zai gauraye duniya yana nan tafi. Idan muka dawo wannan rana ta yau, a daidai wannan lokaci Nostalgia, Babara Cokali da Iliyasisa suka dira a garin Fadeba. A wannan karan Babara ne ya shige gaba, kowa ya nuna fasaharsa amma ban da shi. Saboda haka suna shiga garin ya afka kan sadaukan nan guda biyu masu suna Tagwayen Auni, wanda suke fafatawa da Lamarudu. Asalin Babara sarkin duba ne, kuma za ka iya cewa izzarsa ta fi karkata zuwa sihirin duba saɓanin sihirin hari. To amma hakan ba shi ke nuna a fagen daga ba shi da ta cewa ba. A baya mun ga yadda ya koya wa Ahmad amfani da yanayin izza, mun kuma ga yadda ya farkar da fasahar Ahmad ta siga. A yanzu lokaci ne da shi ma zai nuna wa duniya shirinsa. Babara ya ɗaga sandarsa sama ya daki ƙasa, lamarin da ya sa hayaƙin nagirinki ya fita daga cikin sandar ya shige cikin ƙasa. Ganin abin da Babara ya yi ya sa kowa ya dawo hayyacinsa, amma kafin su ankara ƙasar wajen ta fara girgiza tana darewa, farin hayaƙin nagarinki ya fara fita daga cikin ramin.
Cikin ƙanƙanin lokaci ƙasar ta juye zuwa taɓo mai tsananin danƙo. Taɓon ya kama ƙafafunsu ya fara haɗiyewa. Ɗan wani wadan aljani mai farin ƙwalƙwal ya bayyana a gefen Babara ya ɗora hannunsa a kan taɓon, inda nan take taɓon ya fara cin jikinsu. Ba jimawa ƙafafu suka fara murmushewa suna komawa yashi. Tun ana jin ihu har aka daina ji, bayan minti 2 babu komai sai taɓo. Sunan aljanin Babara da ya amfani da shi Kilmata. Shi ne aljanin da ya ba wa Babara damar sarrafa ƙasa, ya buga ta ya kuma gano abin da zai faru na gaibu, ya samar da taɓo daga yashi, ya juyar da tsoka zuwa ƙasa kamar yadda yakan iya samar da tsoka daga ƙasa. Yana kuma iya ɗaure ƙasa ya yi tafiya doguwa cikin ƙanƙanin lokaci. Kai, an yi ittifaƙi inda ya faɗa a ƙasa za a yi, to lallai Babara sai ya yi nasara. Da haka Babara ya zama shugaban ƙungiyar duba ta duniya, kuma da haka a halin yanzu yake ƙoƙarin juya akalar wannan yaƙi da ake tsaka da yinsa. Sai dai za ka iya cewa akwai wani abun al'ajabi da ke faruwa a daidai wannan lokaci. Kwamandin nan guda biyu da ake kira da tagwayen aune sun cika bujansu da iska, kowannensu ƙoƙari yake yi ya arcewa na kusa da shi. Wasu mutum-mutumi na taɓo guda biyu na bin su da gudu a baya kamar jela. Babara ya zama jangwarzo, a hannunsa na hagu akwai farin hayaƙin nagarinki yana juyawa, a damansa kuma akwai aljani Kilma'ata. Sannan a gabansa kuma akwai wata 'yar fadama cike da taɓo. A cikin abubuwan nan guda uku kowanne zai iya cinye runduna. Lallai Babara ya cancanci kasancewa a cikin tawagar Sarki Ahmad. Ana haka aka jiyo muryar mutanen Lamarudu na kiran sunan Babara cikin yabo da godiya. Babara, Babara, Babara. Da dama suna ganin da a ce tun farko Babara yana wajen da yaƙin bai ɗauki lokaci haka ba. A ɗaya ɓangaren kuma Lamarudu bai ji daɗin haka ba. Da shi da Babara duk matsayin kwamanda suke a harkar tafiya Ahmad. Abin da kaɗai zai bayyana wanda ya fi wani shine gudunmawar da suka bayar a yayin wannan yaƙi da ake ciki. Za ka iya cewa Babara taimakawa Lamarudu ya yi, to amma Lamarudu zai so a ce shi ne da kansa ya yi nasara ba tare da taimako ba. Ko babu komai, Ahmad da kansa ya saka shi ya jagoranci ƙungiyar sadaukan nan 10,000 ba don komai ba sai don sabida ya yarda da cewa zai iya. Ka yi ƙoƙari, Nostalgia ta gaya wa Lamarudu, tana jin tunanin da yake yi kamar da baki yake magana. Da ba don kana nan ba, da tuni mun rasa mutane da yawa a cikin tawagan. Nan take aka wani kallon kallo tsakanin Lamarudu da Babara. A zahiri wannan ba wani ɓoyayyen abu bane a cikin kwamandin Ahmad guda takwas. A lokacin suna halwa kowa ƙoƙari yake ya wuce wani. Kowanne yana so ya zama mafi kusanci da Ahmad, wanda hakan ya janyo goga kafaɗa a wasu lokutan. Ahmad bai yi magana ba saboda abin bai kai yawan da zai buƙaci ya shiga tsakani ba. Yawanci irin wannan abubuwa idan babba ya shiga sai kaga sun ƙara rikicewa. Sannan kuma Ahmad yana gani gasa a tsakanin ɗalibai tana kawo hazaƙa. Sabida haka Ahmad bai ce komai ba. Amma a zahiri matsalar ta samo asali ne daga ɓangaren Nusi da Nostalgia. Nostalgia tana ganin ita ce mafi kusanci da Ahmad, kuma a lokuta da dama takan yi ƙoƙarin juya kwamandojin yadda ta so. Lamarin da Nusi take ganin ba fa zai yiwu ba. Kankace kwabo Nusi ta janye Iliyasisi da Cokali da Nazara zuwa ɓangarenta, wanda dama kowa ya san suna tare da ita. Ita kuma Nostalgia ganin haka ita ma ta janye Inara da Lamarudu zuwa nata ɓangaren. Babara shi ne kaɗai baya tare da kowane ɓangare, wato za ka iya cewa kamar bai shiga wannan rigimar ba ya tsaya a kan katanga. Wannan ɓangaranci da Ahmad ya gani shi ne ya sa ya haɗa Nostalgia da su Cokali, ita kuma Nusi ya haɗa ta da su Inara, sannan ya jefa Babara a ɓangaren Nostalgia saboda daidaito, shi kuma Nazara ya bar shi tare da Nusi. Mu je ciki mu taimaka su Nusi, na san a nan ma za ka ƙara nuna hazaƙarka, in ji Nostalgia. Kana jin sautin maganarta, ka san tana ƙoƙarin ƙarfafa masa gwiwa ne, kuma lallai za ta so a ce ita ce ta taimaka wa Nusi ta yi nasara. Turƙa shi, ka ji mata, a fagen yaƙi ma kishi suke. A daidai wannan lokaci da iyalan Ahmad ke ta ƙoƙarin burge shi, a tsakanin doron ƙasa ta biyu da ta uku, wani dattijo ne ke kwance kan iska ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya cikin kwanciyar hankali, kai ka ce kwance yake kan gadonsa. Wani dunƙulen hadari ya taru a ƙasan kansa ya yi fulo da shi. Idan ka dubi inda wannan mutum yake kwance, Za ka ga babu komai sai sararin samaniya mara iyaka ɗauke da hadari yana kewayawa. Idan kuwa ka ɗaga kai sama, babu komai, babu abin da za ka hanga face filin sararin samaniya cike da taurari da gajimare suna iyo ta ko'ina. Lokaci-lokaci idan tauraruwa ta ɗauki hankalin dattijon, sai ka ga ya miƙa hannu ya damƙe ta yana wasa da ita. Ya fasa wata, a wani lokacin kuma ya ƙyale wata. Kai a wasu lokutan ma sai ka ga ya zuƙo ruhi daga taskar ruhinsa ya saka a cikin wata tauraruwa, lamarin da zai ƙara wa tauraruwar ƙarfi, ko kuma ka ga ya zuƙi ruhin tauraruwar ya ƙara a cikin taskarsa. Idan kai duba na tsanaki za ka gano cewa wannan dattijo ba wani ba ne illa Sarki Dul Urudu, sarki bisa doron ƙasa ta biyu. Ho ho ho, da a ce bayi sun san yadda ake wasa da ruhinsu, da ba su yi jayayya ba. Wannan shi ake cewa mafarauci. Duniyar Izza na da faɗi, tarihin da kuma yana da tsayin gaske. Al'ummata suna amfana da doguwar rayuwa kasancewa babu mutuwa har sai izzarka ta ƙare. In dai ba kashe ka aka yi ba, to ko lallai haka za ka ci gaba da rayuwa har zuwa tsawon lokacin da izzar da ka zuƙa za ta ƙare. A irin wannan duniya mai izza shi kaɗai ne mutum, saura kuma dole su zama bayi su biyayya. Mai izza shi yake kawo tsare-tsare na rayuwa kuma dole ne a yi masa biyayya ba don komai ba sai dai yana da izza. Sarki Kuyuru ya yi nasara a kan gidan Wilberforce kuma a yanzu tsarinsa ake bi. Zancen ana so kowa a so bai ma taso ba. Dole ne a bi abin da Sarki Kuyuru ya faɗa. Idan a yau wani shi ma ya taso yana ji cewa wannan tsari bai yi masa ba, to hanya mafi sauƙi yana da dama sai ya shirin yaƙi ya kuma afka doron ƙasa ta farko. Zarar ya yi nasara, to shi kenan kai ma sai ka kawo irin tsare-tsarenka kuma dole su za a bi. A halin yanzu Ahmad ɗan Tade da jikan Zakin ya taro yaƙi da doron ƙasa ta farko, a lokaci guda kuma yana yi da Ikenga da kuma Bihanzin. Babu wanda ya san waye zai yi nasara a wannan yaƙuka da suke gabatowa. Amma abu guda da kowa ya sani shine dole a ƙarshen yaƙin duniya za ta canza. Duk wanda ya yi nasara zai kawo sabon tsari irin nasa wanda kuma ransa yake so, mai ƙarfi sai Allah ya isa. Idan ma gidan Ururu ne suka yi nasara, haka za a ci gaba da bin tsarinsu ko ana so ko ba a so. A garin Fadeba kuwa ba a jima ba Babara ya haɗe kan abokan gabarsu ya tarwatsa su, sannan suka rankaya zuwa cikin wannan gari. Duk da al'ummar garin Fadeba suna zaune cikin ɗarɗar, hakan bai hana mutane da dama fitowa waje ba. Wani zai iya cewa kamar ba su damu da wannan yaƙi ba ko kuma sun raina ƙarfin yaƙi, musamman duba ga cewa har yanzu ba a ga rundunar Hannibal ta fito filin daga ba. Kwamandan Ahmad Biyar Babara Lamarudi Ilyasis Cokali da Nostalgia suka ranka yayi zuwa cikin garin bayan sun bar rundunar mutum 1000 da ke tare da Lamarudu a wajen gari suna jiransu. Suna tafe kan iska sun darfafi babbar fadar garin inda suke jiyo yanayin izza abokansu, wato Sunusi kenan. Duk inda suka wuce sai ka ga mutane suna ɗaga kai suna kallon su, amma abin iya kallo ya tsaya, babu wanda ya iya gangancin kawo musu hari. Wai shin abin baya damun ku? Ya kamata a ce akwai sojoji fal a cikin garin nan, ko da a ce ba su san da zuwan mu ba, kawo wannan lokaci da aka daɗe ana yaƙin ya kamata a ce sun ankara sun kirawo sojojinsu sun fito filin daga. Amma har yanzu shiru, anya ko babu lauje cikin naɗi, in ji Nostalgia. Nan take duk suka amince da abin da ta faɗa. Daga sanda aka ji akwai rundunar abokan gaba a wajen garinku, ya kamata a ce kun fito da duk sojojinku domin taransu. Amma abin mamaki, ko kwamandin nan guda biyu da aka sani da tagwayen auni, mutum 1000 kacal suka zo da su filin daga. Ina ragowar sojojin yaƙin Hannibal suke? Hannibal fa kada a manta sarkin Jinzidal ne, ba wai ƙaramin sarki ba. Aƙalla akwai mutum 20,000 zuwa 30,000 wanda suke cikin rundunarsa, wanda zai iya kira su fito yaƙi a kowane lokaci. Baba da ya haɗe gira tare da gyaɗa kai alamun amincewa. Ni ma dai haka na gani. Lallai akwai rina a kaba, amma me kuke tunani? Daga inda suke suna hango fadar garin a can nesa, amma ko kaɗan ita kanta fadar babu tsaro a tattare da ita. Ɗayan biyu, in ji Iliyasisi, ko dai sojojin Hannibal ba sa cikin garin nan kwata-kwata, ko kuma suna nan a cikin garin Amma kuma ba su fito ba saboda wani umarni da aka ba su, sun ɓuya a gefe. Idan ba sa nan, to suna ina? Idan kuma suna nan, to suna ina? Me yasa ba su fito ba? Me ya hana su su zo su yaƙe mu? Dole akwai wani abu a ƙasa, in ji Iliyasisi kenan. To, a yayin da waɗannan kwamandu na Ahmad suka gano cewa tabbas akwai wata rana a kaba, akwai wani abu da yake faruwa a cikin wannan gari wanda ya hana sadaukansu fitowa su yaƙe su. A nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri, sai kuma a biyo mu a shiri na gaba. Kada manta da danna mana subscribe idan ba danna like na wannan bidiyo. Kuna da tambaya ko fatan alheri, a yi shi a cikin comment. Peace.